Wallahi ban taɓa tunanin baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani ba wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai mun ka fita daga raina wallahi.
Ai me yasa kake haka ne?
Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi.
Fa har shayi ya bamu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske.
Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna ba ne wannan?
Suwaye aina?
Gashi nan.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam alhaji.
Wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutumi ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba.
In dai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko?
Eh a'a.
Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan.
Ina ticket, ina visa?
Yawwa.
Gashi.
Alhamdulillah alhaji.
Ba haka tsarin yake ba. Wannan passport ne, akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi. Za mu tafi can kamfanin Riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu sai mu tafi.
Ga kayan
Komai ya kammala ko ciya?
Komai ya kammala.
To alhamdulillah.
Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku.
Wayannan bayan Allah da kake gani da ɗan gwamna da kuma Dauda.
Alhaji Dauda da ya.
Za mu taho nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka gamu da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗin su, za a kai su umara. Babu ticket, babu visa, kwanan su ɗaya da wuni a airport.
Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya ƙare. Muna aikin haji, muna aikin umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travelings and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Ni ma shine zaɓi.
Adireshin mu muna nan a lamba 484950 Mai Kasu Plaza, round ɗin Hajj Camp, opposite INEC office. Lamba waya 08039524899 da 08036874147, sai 08108942891 da 08064381416 ko kuma Gmail ɗinmu riyatravel@gmail.com.
Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Al'umma albashirin ku ga daɗi ya zo. Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Gashi babu inda zani in ɗan fake sanadina.
Ina roƙon Allah wanda ya yi ni ya yi ka da ya tsare min kai, ya tsare min gabanka da bayanka. Yanda ka fita lafiya, Ubangiji Allah ya dawo min da kai gida lafiya. Allah ya tsole maka idonka ga ganin sauran 'yan mata a waje, su kuma Allah Ubangiji ya tsole musu ido ga ganin kyawunka.
Amin, amin ya Allah.
Sanadina.
Abokina, waya kake jin Fatima ne a cikin zuciyarka?
Ba wani abu da zai iya raba mu.
To ita ma haka kake tunanin kake a cikin zuciyarta?
Sosai ma kuwa.
Amma na san cewa dole wata rana za ku rabu.
Wani irin magana ne haka?
Ina nufin dole mutuwa za ta raba ku wata rana.
Wa iyaz billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Ahmad zai saka?
Wani irin shiri ne sabo an yi domin ku don kuma ku kalla ku yaba da wanga shirin. Sanadina.
Ka san ban taɓa ganin mata Ahmad ba, ashe kyakkyawa ce haka?
Ashe kai ma ka gani.
Ai ka san kowace ƙwarya
da abokin birminta.
Sannan kuma in kere na yawo,
zabo na yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda na bar garin nan babu wanda na aiko ya kawo mata sako.
Wanda ya zo da wuri ya yi muku magana, omo dandadu a ki dandadu.
Wallahi wallahi ba ƴan mace da ta isa ina mace tana mace ta gaya min magana ƙyale ta ce ba nake jin miki. Kalle ni fa su kuɗe ke budurwar jibe ni.
Ko yayi magana ban sa wallahi sai shi kurma banka.
Sai na zama sanadin da kuka rasa rayuwarku, sai kun ga bala'i mai jigida.
Dandadu ba ta yi ba.
Ni da ke mun riga mun zama mata da miji. Kawai a wannan lokacin talugude talugude shine kawai.
Baka tsaya ka binciki ko ba a kai ka zauna ka ce za ka mare ni.
Me ya kai ki tsayawa tare da shi?
Ban ma san sanda na fara kishi a kansa ba.
Amma ya kamata ki tsaya ki saurare ni.
Kaga wulakancin da ya mu?
Dan Allah duk lokacin da zan ma yarinyar nan faɗa sai ki hauki ta.
Duk irin tarbiyyar da muka ba Kuluwa a cikin gidan nan, amma a ce Kuluwa ta watsar da ita ta biya ma kawaye, kawayen banza, kawayen wofi.
A a a a ya haka kai sai ya aka yi na nemo na sha wahala na nemo garin kwakin nan ba kuma a ce zaki zubar mun da shi a ƙasa.
Ba zai yi ka ajiye ni ka kawo man garin kwaki jiya, ka kawo man garin kwaki yau, sai ka ce wata akuya.
Ke matata ta yi mana sunna fa.
Oh, akwai rigima, Sanadina, akwai yaudara, akwai nishaɗi. Boda Film Production Kaduna su ne da wannan haja, Sanadina.
Kin san hukuncin matar auren da ta fita ba tare da izinin mai gidanta ba kuwa?
Kawai ka kai ni wuta.
To ina fata dai ba wani matsala ba ne.
Lalle da ni kika dace ba da Ahmad ba. Ƙwariya tana da abokin birminta.
Ka san me yasa ba zan ɗaɗa maka mari ba? Saboda kai haramun ne a wuri.
Dukkan mata nan kala-kala a duniya.
Yau nake tsoro. Ki daina min irin wannan abun fa, bana so.
A wani gari aka taɓa ganin cewa amarya ta je ganin kayan ɗaki?
To laifi ne dan na je kuma na ƙara komawa?
Shiryawa Alhaji Bashir Mai Allah. Jagoran shirin Jamilu Mai Danja. Ɗaukar nauyin shirin Abdulkadir Boda. Mataimakan masu bada umarnin shirin Abdul SD AA Kabala. Wanda ya bada umarnin shirin Muhammad Abdullahi Shoma Mr. Tutu.
To bari ka ji in gaya maka, wallahi na wuce iya tunaninka, na wuce sa'arka. Ahmad shine zaɓi na kuma shi nake so. Kai har ka isa ka zo nan ƙofar gidan ka ce wai ni kake so?
Kin kwanta min a rai.
Sanadi ku je Adangari TV, wanda ba su mana subscribing ba, su mana subscribing, su mana liking, su mana comment. Mun gode. Sanadina.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Lari, network ɗin ne ba shi da kyau sosai. Kina ji na?
Eh, ina jin ka, oga.
Ɗazu kina gaya min tare kika ga Mina da Ladidi ko?
Eh wallahi, tare na gamsu sun fito daga wani gida. Ina ji nan ne gidan su Ladidin.
To tabbas ki jira ta ta dawo sai ku yi magana. So nake na tabbatar ita ce Ladidin da muke nema?
Wallahi oga, ita ce, domin ina ji Mina ta kira ta da suna.
Duk da haka ki jira ta ta dawo ku yi magana. Maybe ta yiwu ba Ladidin da muke nema ba ce ba.
Shikenan oga, ba damuwa, zan jira ta har ta fito.
Ka zo ka sa ka kira ni ka ajiye ni a gefe ka yi mun shiru. Me yake faruwa ne wai?
Baba, dama na zo da wani bayani ne.
Ta.
Ita wannan matar da na gani, ita kuma waye ce?
Dafta ce, daftan likitocin likitan dabbobi, Bita Mariya.
Likita kuma, baba?
Ai mana.
Da wani shaida ta zo muku da za ka tabbatar cewa likita ce, baba?
Shaida kai. Ta zo da turanci, ta zo da wata kunkume mai jaka da wani abu a cikin plus, ko shayi ne ko me oho. Ko wuski ce, ka san turawa. Ko wuski ce a ciki da an magana sai ta ita dan daga.
Kai, baba.
Hmm?
Gaskiya dai abin dubawa ne a tare da ita.
Ko?
A yi bincike.
Saboda?
Baba, ai ba da za a ce hukumar lafiya ta turo jami'anta ba tare da an sanar da gari ba, kuma an sanar da mai gari ba. An sanar da kai ne?
Oh, ita kaɗai ta zo, ita kaɗai sakit.
To abin dubawa ne dai, a yi bincike baba akan ta gaskiya.
Ito ka ɗan sa ni a wani tunani. Lokacin da za a zo a yi mana allurar polio.
Eh baba.
Ai hakika an zo da ma'aikatan lafiya na birni suka zo, aka zo da su gaba ɗaya. Aka yi mana bayanin wannan shine kaza, wannan shine kaza. Amma ita aka ta zo santarantan ɗinta.
Kuma fa baba, abin da yaya ya faɗa gaskiya ne.
Eh.
Don ni ma jiya ta zaunar da ni tana mun wasu irin tambayoyi akan mu da gidan nan, sai na ce mata ina da wani yaya ma ai yana birni yana karatun likita. Kawai da na faɗa mata haka na ga ta tsorata sosai gaba ɗaya, ta yanayinta ta yi wani iri kamar bata ji daɗin abin da na faɗa mata ba. Sai mamaki ya kama ni, ana cikin haka sai Gwaggo ta kira ni, sai na tashi na tafi, da ba don haka ba ma da na sai na tambaye ta.
To abin da nake so ki gane, yanzu in kin shiga gida, kar ki yadda in kun yi magana da uwar taki ma ku ja bakin ku tsoki.
To baba.
In na shigo ni kuma a matsayinta ta na yayata, zan kuma gaya mata ta ja bakinta ta tsuki. Kar ku gaya wani. Kai.
Na'am baba.
Abin da nake so da kai, wannan magana ta na gane ta. Yanzu abin da nake so, akwai shirin duka.
Yawwa. To baba.
Yau za mu dake ta. Haba gaskiya mana.
To baba.
Zaben gidan dan azumi guda 40 ko da shida ne, ina ta saura uku yanzu. Sai ta sa shida, ta sa a yanka shida, a yanka bakwai.
Cinyewa take yi.
Shegiya kenan, shegiya kenan. Ka ja baki.
To baba na yi shiru.
Eh.
To baba.
Yanzu ma dama ni magana ƙofa gida take cewa za ta je unguwa ta dawo ne.
Shikenan.
Ka bata mana. Na gaya miki in kika shiga ki ja ba ku ja bakin ku ki ko kun hira. Kin na gaya miki ko? Mu je wata lokaci.
To baba.
Ku nemo abun duka, ku tanadi abun duka.
Baiwa Allah. Sannu.
Yawa sannu.
Ke ce Ladidi ko?
Ba wai ba ne, ni ce Ladidi.
Ke ce na ji ana cewa wannan Faisal ɗin ɗan birni ya makale miki ko?
Ban fahimta ba, ban gane ya makale min ba.
Eh, ai zancen da ake yi kenan a gari. An ce duk 'yan matan da ke birni babu wacce ta yi masa seke.
Ki daina ɗaukar jita-jitan mutane sai abin da kika gani da idonki. Idan kina so ki san yarinyar da Faisal yake soyayya da ita, to ni ce.
Allah sarki. Gaskiya na miki murna sosai. Don ba kowace mace bace a ƙauye take samun saurayi ɗan birni kamar Faisal ba.
To na gode.
Ya Rabi, ki taho mana, me kike gida kuma ne? Ha?
Gani, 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 menene ne, menene ne? Eh?
Haba.
Menene?
Abin da yasa na kirawo ki.
Eh.
Wata magana ce take tasowa wacce nake son ki ja bakin ki ki tsoki.
To.
Ina wannan yarinya da ta zo a matsayin likitan dabbobi?
Eh.
Da Mariya.
Eh.
Ƙarya take yi.
Ya aka yi zama ƙarya take?
Ƙarya take, ba wanda ya turo ta.
Ita ta kawo kanta?
Yaron nan naki da ya dawo daga karatu fa shi ya tona mata asiri. In lokacin da aka zo za a yi wa yaran mu allurar polio, ba gwamnati ta turo shugabanni lafiya ba?
Eh.
Suka zo aka ce mana wannan wane ne, wannan wane ne.
Sosai ma, duk gida gida. In Allah ya yarda.
To ita haka ta zo santarantan ɗinta. Sai daga jaka sai ɗan wani abu a cikin plus ne ko gulda ce ma.
To wai yanzu ya aka gane?
Ai bincike ne akai.
La haula wala.
Kai, amma da yarinyar nan ta cuce ni.
Ta cuce mu gaba ɗaya kai. Yo ka duba ma.
Zuma ma wajen katan nawa aka zube bai Allah nan.
Ka duba ka ga zabin gidan nan sun fi 100 yanzu saura duk ta cinye wajen 30 da.
Shegiya. Eh, eh. To na rantsi da Allah karya ta zan yi. Bas!
Yau mun ga ta kanmu.
Muguwa.
Yanzu kuna ɗan shirya wani dabarar ne?
Malam.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Na gajiya. Lalla. Da Allah tambaya nake.
To Allah sa na sani.
Eh, da Allah Kamal nake nema.
Kamal.
Eh.
Ai ni ne Kamal din.
To yauwa, da Allah ciki na ne yake ciwo, atini ya kama ni. Wallahi a rana ɗaya sai in shiga ban ɗaki ya kai sau 10.
To.
Shine nake so in nema a bani magani.
Idan shawara kake so kyauta ne zan baka. In kuma na magani ne sai ka biya kuɗi.
Na ce shawara dai nake so a bani sai in je in nemo magani.
To ka je ka ga likita.
To waye likita?
Ani ne likita.
To bani maganin ko?
To za ka biya 2000, ka jira ni bari in kawo ma magani. Amma ka jira ni ina zuwa.
Eh? Lallai gogagge ne. Kamar za ka ci gidanku wallahi. Ai kan ka fito ma bari ka gani. Na billahi lazi na tabbata.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta Cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisira sabunta rabo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Hello Lariya, ake ciki? Kun haɗu da ita ne?
Ta dawo, na samu har na yi magana da ita.
Ta tabbatar miki ita ce Ladidin da muke nema?
Eh, ta dawo kuma na tambaye ta, ta tabbatar min da cewa ita ce Ladidin da take soyayya da Faisal.
Thank you Lari, aikin ki yana yin kyau. Ina so ki tambayar min sunan mahaifinta. Yanzu zan shirya in je wajenta.
Ok oga, an gama.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ladidi. Kin dawo?
Na dawo.
Kin raka ta kuwa?
Na raka ta, muna fita daidai dandali ta samu mashin. Ta hau ya kai ta tasha.
Wanda abinki Ladidi. Maimakon ki raka ta har bakin mota ki ga tafiyar ta, sai ki ƙyale ta daga titi.
A'a mama, aikin san Mina ba ta son tafiya mai tsayi. Muna fita ta samu mashin. Ya kai ta tashar Kano, ne kuma na taho gidan.
Shi yasa kika ji an ce kowa ya fushi da bako ya ji kunya.
Wallahi.
Gashi kamar yau ta zo, gashi har ta tafi.
Wallahi ana fara kewarta.
Yadda ka san in bi ta haka nake ji.
To, ai kin san zaman birni da na ƙauye ba ɗaya ba ne.
To amma a hankali ake saba.
Haka ne.
Wa ba ɗuɗɗumi a gidan nan?
Babu. Sai dai in tashi in ɗora miki.
Yunwa nake ji gaskiya, a ɗora mana.
To Ladi ya albarka, yanzu nan zan tashi in ɗora miki.
Ɗanlami, da na baka wannan akwatin da Allah ban baka ƙaramar handbag ba, jaka haka?
A baki ban ita ba.
To wallahi na manta, kaga dole sai mun koma.
To amma baki san kuɗin sawu biyu zaki biya.
Ba matsala, dan Allah yi sauri ka koma.
La mama? Mama?
Na'am.
Jakan nan da na gani a cikin ɗaki ba ta Mina bace ba?
A aiko ita ce.
Subhanallahi, ai ta yi mantuwa.
To bi ta mana, je ki ɗauka ki kai mata, kila yanzu bata samu mota ba.
Allah ya sa kuwa, bar in sauri in ɗauka.
To yi sauri, yi maza. Allah ya sa ta same ta.
Yawwa Dauda, ya ake?
Kai.
Kun haɗu da Kamal ɗin ne?
Mun haɗu da shi. Amma fa fitacce ne, waye ne wallahi sosai ma wannan.
Kamar yaya?
To, mun haɗu da wani ya ce birni yake zuwa yana dawowa ƙauye.
Kuma a nan garin yake da zama permanent, ba zuwa yi ya koma ba?
Na haɗu da wani ya ce mun nan ce ma ya fassa, amma yana zuwa birni yana karatu kuma yana dawowa nan ƙauye jifa-jifa.
Gaskiya zamansa da shi da Lara a gida ɗaya gaskiya da matsala. Domin ko ba komai zai dame ta da tambayoyi. Idan kuma ta bar gidan, ban san inda ya kamata ta koma ta zauna ba.
Ah, to ai ta ma Lara tsoron da take ji kenan ai.
Amma bari mu gani.
Ne yi tunanin, yi tunanin tuna.
Yauwa Dauda, na san yadda za mu yi. Tun da Mina ta tafi, dole mu jawo Ladidi a jiki yadda za ta zama ƙawar Lari. Kaga shi kenan?
A'a, wai kai me kake so ka ce? Kana tunanin Lari za ta koma gidan su Ladidi ta zauna?
Abin da nake tunani kenan Dauda. Kaga kenan za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan ko?
A'a, to wai kai da wani tsuntsun da wani tsuntsun?
Kaga Lari za ta kauce wa matsalar Kamal, sannan kuma za ta zo ta raɓi Ladidi, sannan za ta dinga jiwo mana sirrinta. Musamman ma yanzu da muke buƙatar mu jawo Ladidin a jikinmu.
Amma kana ganin ita Ladidin za ta iya jawo Lari gidansu? Amma fa ka san fa ita Ladidi ba fa zaman kanta take ba fa.
In Ladidi ba ta da yancin da za ta iya jawo Lari gidansu, kaga sai mu shiga ta hanyar mahaifin Ladidin, sai mu san yadda za a yi ita Lari ta shiga gidansu Ladidi.
A'a, to ta ya za mu yi haka?
A wajen mutanen ƙauye, Lari likita ce wanda kowa yake girmama ta. Kaga in ta ce wani abu ya faru da ita a gidan mai gari, kaga mutanen gari a shirye suke da su bata wurin zama kuma su karɓe ta hannu biyu.
Amma ta yaya wani abu zai faru a gurin Lari, ta bar gidan mai gari kuma mutane su goyi bayanta?
Kaga mutanen gari suna tsoron mai gari.
Amma lallai Ɗahiru da sauranka.
Kaga idan ɗansa ya aikata wani abu da Lari wanda ba daidai ba, kaga mutanen gari ba za su taɓa ƙin ɗaukar Lari su kai ta gidansu ba.
Ni har yanzu ban ji ka faɗi wani abu da zai faru a gidan mai gari ba wanda ita Lari za ta bar gidan ba.
Ta hanyar Kamal, shi zai sama sanadin ko me ma mene zai faru. Kawai ka bar lokaci. Yanzu abin da yake gaba, so nake in je in fara haɗuwa da Ladidi, shine abin da yake gabana.
A to shikenan, ni bari in jira ka a gida. Kai, wai su Amadun su zo kuwa?
Sun sake dawowa, sun roƙe ni in yi damba an jima. Amma mutanen nan kaga yadda suke ta ɗawainiya da mu.
Ai duk da haka sai ka je ka sake damban. Kaga inda rabo sai ka sake ka da wani shahararren ɗan damban. Kaga mun samu gindin zama ko?
Kaga kai ne zaka je.
A?
Ya zama dole ka je kai damban nan.
Gaskiya Ɗahiru, ba zai yi ba, ba zan je in afka waɗannan fyaɗa-fyaɗan mutanen masu kama da kyallataccen shanu ba. Kana ganin kowanne daga ganin sa hannunsa a kabari yake cusa shi, ya zo ya mun naushi fuskata ta karkace, kaga ka ja mun matsala.
Ba wani hallaka ka da za a yi. Kawai daga an fara ka nema wa kanka sauƙi, kawai da kaga an yi attempting kawai ka faɗi. Shikenan.
Kai ma fa ka san mutanen nan ba ƙyale da za su yi ba. Wallahi ko waɗuwa ƙasa ne in ba sun dinka bina suna dukan fuskata, su burinsu a rayuwarsu lalata fuskan mutum. Ni wallahi ba zai yi wani.
Kaga yanzu kawai ka shirya, zan gaya wa Amadin saboda kar lokaci ya zo kuma a neme ka ba a ganka ba.
Gaskiya ku to ba za a same ni ba, magana ta gaskiya wallahi ni yanzu ma wannan Allah.
Dalla malam, ka je ka shirya ka tafi mana. Wannan irin gidadanci ne da Allah. Dalla malam, ka wuce ka je ka tafi da Allah. Mutumin ban. Dalla ka wuce mana.
Kamar ya sai ka ce wani ubana mutum kawai kai kana abu na gaya ma mutanen da ba mutunci ne su ba imani ne su ba, kawai mutum ya je dannan ku tafo a fuska ta karkace, me za ka ce da iyayena? Ha kawai saboda tsabar mugunta kowanne hannunsa a kabari suke cusa saboda ba su da imani. Gashi nan wani za ga ba haƙora, to ko haƙora na rasa, wulakancin duniya na tabbatar ka dinka min shikenan kaga ba ni da haƙora wallahi, ko fuska ta karkace wallahi gida kawai zan je laɓe, ni ba ruwa na wallahi. In sun ka abinci in ci, in ka dawo ka samu kanka, in baka samu ba shikenan.
Hi, ya kake?
Da ni kike?
Eh, da kai nake, baka gane ni ba?
Ban gane ki ba, ina na san ki?
Suhaila celebrity ce fa, ni ce wadda na fito kwanaki daga sagon salon. Haka rage min hanya ka kai ni gida?
Kai, I'm sorry. Ba ni ba ne, ina ga wani ne. Kana ji? Eh, kayan nan ba su turo su ba.
Mama? Wallahi mantuwa na yi.
Yanzu da Ladidi ta biki da jakar. Sai da kika tafi na shiga ɗaki na ga kin bar ƙaramar jakarki.
Kash. To wataƙila fa mun sha bamban da ita a hanya. Wata hanya ta ba mu bita?
To ban san hanyar da ta bi ba. Sai dai kuma karki tafi ku yi saɓani, kin san hanyoyin sun sha bamban da yawa.
To, tare muke da mai babur, bari in je jakata tana gurin shi. In ce dan Allah ya jira ni, idan ta dawo sai in karɓi jakata in wuce, dan wallahi sauri nake mama.
Za ki ga iya gaya masa.
Kana ji?
Ina ji.
Wallahi kaga mun yi saɓani da ita, na manta jaka kuma ita kuma an ce wai ta bi ni, za ta bani.
Ok, to za mu koma ne ko za mu jira ta?
A'a, zan jira ta saboda kaga kan mu kuma saɓani ko?
To ba damuwa.
Zan jira ta.
To bari in je yan karo mai.
To shikenan. Dan Allah dan Annabi kakka daɗe.
Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oh, ka an karɓan miki jakar.
A'a mama, babu nauyi fa.
To kin yi magana da mai mashin ɗin?
Eh, na faɗa mai, na ce da Allah ya ɗan jira ni kafin ta kawo min jakar, sai ya ce zai je ida mai kafin nan ta dawo sai mu wuce.
To wallahi mu ma duk manta muka yi.
Wallahi mama, ni ma manta ne ban sa a cikin akwatin ba.
To shikenan, je ki jira ta.
To shikenan mama.
Ya aka yi na ga kin dawo ranki a ɓace?
Kwanaki kan mu je dina akwai mutanen da na ta haɗuwa da su da dama, suna girmama ni, suna nuna min su fans ɗina ne, amma yanzu na haɗu da su kwata-kwata sun nuna ma ba su san ni ba.
To Suhaila, ke yanzu banda abinki, me naki na sai kin burge mutane? Don wani ya ganki ya nuna bai ganki ba shikenan sai ranki ya ɓaci. Mutane miliyan nawa suke ganin ki suna son ki, kuma kina burge su.
Akwai gayan da na haɗu da shi fa, roƙo na ya dinga yi mi selfie, amma da ya haɗu da ni sam ya nuna bai ma gane ni ba.
Ba mamaki bai lura da ke ba ne, ko kuma ta yiwu wani abin ya ɗauke mishi hankali bai ganki ba.
Zainab, ina cikin damuwa. Kwanaki kandina ta in na yi posting sama da mutum 30,000 suke min liking. Yanzu idan na yi posting ko mutum 100 ba na samu. Don Allah me na yi wa mutane?
Watakila posting ɗin da kike yi baya ne ya fi ɗaukan hankalin jama'a. Maybe yanzu ba yin abin da ya kamata. Ina ga dalilin da ya sa kenan.
Ba haka ba ne Zainab, komai ya canza.
Dama rayuwa ta gaji haka. In mu ne yau, gobe ba mu ba ne. Kuma ki ma kin sani.
Ke na lura wata shashasha ce. Tunda ba za ki neman mun mafita ba, ki kira direba ya zo ya ɗauke mu.
Na aike shi, yanzu zai je ya dawo.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara.
Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lalla wannan mutumin nake nema mai wannan shagon.
Ok, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. To shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni caza.
Ah.
Ah.
Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan.
Eh.
Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha. Har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Aini tun da na samu wani app Data Plus na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan koda recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanyar tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata. Ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
Ina wuni Bangis? Ai tana ciki yanzu nan za ta fito.
Bangis, Zainab, ba an tashi lectures ba?
Eh, an tashi.
Ki je, gobe sai ki so min da assignment ɗin.
Ok, to shikenan.
Ina kika tsaya ne tun ɗazu ana ta jiran ki?
Kai kuma, wani irin abu ne haka? Ban fahimce ka ba. Wani irin kallo kake mata?
Ah.
Me haka? Ban fahimci abin da kake yi ba.
Me aka yi ne wai? Ke yanzu an gaya miki zan kalli wannan sai ki yadda, me zan kalla a jikinta?
Ban gane me zaka kalla ba, me zaka kalla kuma kake kallanta? Kada ka sake min haka, ba na so. Kada ka sake min.
Alaikum salam.
Sannu.
Yauwa.
Da Allah ina neman DG.
Waye DG?
Dan gwamna.
Waye dan gwamna?
To ni dai da haka na san shi, ban san da ya zan kwatanta miki ki gane ba.
Ba mu da dan gwamna, ba mu da DG. Kalli gidan, ya miki kama da gidan da kika faɗi wannan sunan?
Amma an ce min nan ne gidansu.
To, wannan baƙuwa muka yi?
Ina wai dan gwamna take nema, DG.
DG dan gwamna. Ke yarinya, dan gwamna ke nema? Bari ki jin gaya miki, mu gidan nan ba wani dan gwamna. Daga ɗahe sai mamma, su ne samarin gidan nan, sai kuma babansu. Ina kika ga gidan nan ya kama da wani gidan dan gwamna? Ai mu gidanmu gidan yan banga ne. Da cewa kika yi na zo neman dan banga, dan gidan dan mai gadi, to nan ne gidansu. Amma in yace miki dan gwamna, ai ƙarya yake miki. Ba wani ɗahe ne ya je ya sheƙa mata bakar ƙarya kawai. To kin ga, ki kiyayi ɗahe. Wallahi zai kai ki ya baro. Duk yarinya ta san girman kanta, ta san mutuncin kanta, ba za ta saurari ɗahe ba. Dan mugun maƙaryaci ne. Ya hana ki ki je ki auren shi, kuma ba auren ki zai ba, to uwar me zai ba? Kin ga kin dai gani. Icen ma gashi nan mun rasa mai siye. Ga nan mun faskara ba mai siye. Nan ne gidansu. Ba mu da komai kuma mu babansa gadi ike yi. Ni matar mai gadi ce. Ba wani dan gwamna. Yawwa, ki je ki kama mutuncin kanki, ki nutsu.
Kwanansa 5 bai zo gidan nan ba, mu ma ba mu gan shi ba.
A wannan mu da mu sa sha idan mu yau kwana 5.
Kwana 5.
Wannan ita ce babar dan gwamna.
Ni ce nan kin gani.
Don Allah to yanzu a ina zan same shi?
Je can inda kuka saba haɗuwa.
Ku za mu tambaya ma yana ina. Wallahi kin gani dai, kalli daga sama har ƙasa. Babar dan gwamna ce ni. Amma sunan shi Ɗahe. Mu ba mu san shi da dan gwamna ba, Ɗahe muka sani. Ki kiyayi duniya.
To ba gurinsa yake zuwa ya musu ƙarya ba?
Eh.
Kin zo neman dan gwamna. To ga babar dan gwamnan nan.
Kin ganni nan, mijina dan banga ne.
To.
Gadi yake yi. Eh, matar mai gadi ce ni. Wallahi tallahi ai ba ƙarya.
To shi Ɗahe zuwa yake ya rinka cin shi dan gwamna?
Wai shi dan gwamna ne. Kin ji ba?
Su ma matan ba su da hankali.
Hallo?
A, Basma?
Na'am, ya kake?
Wallahi normal, Basma.
Kana ina ne?
In ban da abinki, ani na gaya miki ko da yaushe ina gida. Ani ina irin wannan yawon na big boys ni bai dame ni ba.
A'a, amma yanzu na zo gidanku sun ce mun ba kana. Sun ce su ma rabon da su ganka yau kwana 5.
Basma, me haka? Me kake gidanmu? Kina nufin ni zan zo in zauna a wannan rubabban gidan? Kinga, ni gidana yana GRA. In har kika ga na zo wannan gidan, kawai ni na zo ne in gaishe da su mamsi ne.
Ok, kana garin kenan.
Ha, ina gari mana. In ban da abinki to ina zan je? Yanzu na gaya miki yanzu haka ina cikin gidana ina kallon ball, ina falo na.
Amma kuma kana garin har kai kwana 5 baka zo family house ɗinku ba?
Ha, in ban da abinki ke baki ga yadda nake ba? Ni fa mai kuɗi ne. Akan me zan dinga zuwa ghetto area anytime? Haka kurin salon wani yana jin haushi na ya biyo baya ya sani sani ya daka min wuka a ciki. Ai ba zai yiwu ba. Kin san irin rayuwar ghetto area. Kin ga abin da ma nake shirin yi. Kwanan nan so nake in canza su mamsi wannan gidan.
Ok, na fahimta, gashi kuma ina so mu haɗu. Ya za a yi?
Kin ga gaskiya ba zan iya fitowa yau ba saboda yau an tashi da wedan sanyi gaskiya. Ina tunanin ko da za ki fito gaskiya ina ji sai dai ki zo ki same ni a gidana.
Ok, ka kwatanta min gidan yanzu zan zo in same ka.
Kinga, yanzu zan turo miki adireshin gidan ta text message.
Ba matsala, ina jiran ka.
Kai, kaga yarinyar nan so take ta ƙure ni? Amma zan yi maganinta in ta san wata ba ta san wata ba.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna.
Ta rayuwa guda ɗaya. Wai kawai kai a garin nan idan kai ba wani ba ne. Kawai mutum sai yau kanka da mota kawai ya buge ka. In baka kauce ba shikenan kwanan ka ya ƙare. Ai wallahi ba zan shekara ba ina jin wallahi azimu sai na sai mota ko tsohuwa ce a garin nan ta ne.
Hello?
Hello, Allah ya taimake ka.
Musti, kana ina ne?
Ga ni akan hanya ko zo ne?
Kaga, da Allah wani taimako ne ya tashi, da Allah za ka yi min shi cikin gaggawa.
A to Allah dai ya sa ba ƙara ta aka kawo ba. Na san Hauwa za ta iya gaya mace wani ina ta takura mata.
Da Allah mun rufe wa mutane baki da Allah, Hauwan me? Hauwan banza, Hauwan mafi gana magana wata Hauwa?
To ina jin ka.
Kaga, da Allah layin mu zaka je. Kana ji na?
To shikenan ƙawata, ki gaida gida sai mun yi magana. Aha, na gode. Hello, yaya Ashiru.
Eh, Suhailat. Yanzu daga gidanku nake, an ce kin fita ke da ƙoki ba kwana.
Wallahi wata ce wadda muka je wurinta tana zuwa aiki, to in ba mu je da wuri ba ba za mu same ta ba.
Kin ce kina son gani na lafiya shine na zo in ji.
Eh, kwanaki daman wasu mutane ne suka kira ni suka ce za su bani ambassador in dinga tallata musu kayan kamfanin su. Sun ce idan na amince za su turo min kuɗin jirgi in tafi Lagos in yi signing contract da su.
Ina jin ki, daga nan kuma sai me ya faru?
Amma tun da suka kira ni ba su sake nema na ba, ko na kira numban su baya shiga. Shine nake so a min tracking ɗin number in ji inda suke.
Suhailat, kada ki ɓata ma kanki lokaci domin ba kya buƙatar a miki tracking ɗin wata namba.
Saboda me?
Tun kafin ki gama gaya min na san ƙarya suke miki. Duk wanda ya kira ki yayi domin dan yaudare ki, amma babu wani aikin da za su baki.
Amma me yasa wani zai kira ni ya gaya min magana mai mahimmanci irin wannan a matsayin yaudara?
Amma yaushe aka kira ki?
Ranar da muka je dina.
Kawai wasu 'yan iska ne suke wasa da hankalinki domin su ga saraba kike da Faisal, kuma gashi nan sun yi nasara.
Yanzu kana nufin duk wannan abubuwan da suka faru yana da alaƙa da saɓanin da na samu da Faisal kenan?
Sosai ma kuwa, domin gashi nan sun yi nasara, amma dan Allah kar ki ƙara sa ni a cikin wannan lamarin domin na yi alƙawari ba zan sake sa kaina a cikin wannan rigimar taku ba.
Gaskiya in haka ne bani da wani zaɓi da ya wuce in sasanta da Faisal. Na yi tunanin in na rabu da Faisal zan samu ɗaukaka, gashi yanzu komai nawa ya taɓarɓare.
To wannan kuma ke shafa, domin ai na gaya miki gaskiya tun a farko, amma kike kunnen uwar shegu. Kin banza aikin wofi.
Albangi. Hai. Kamar ya ake ciki?
Ya haj, ya haj.
Kai dai ka bari kawai.
Ya haj, ya haj.
Kai kuma gaba ɗaya ka ɓuya ma gaba ɗaya kwana
ba dole ba. Yanayi komai charko charko.
Yawwa, mutuniyar ta gaya ma za ta dawo kuwa?
A'a, yaushe kuka yi waya?
Mun yi waya da ita ce mun za ta dawo.
Ok, to ai babu wata matsala, dama mu a shirye muke, ai ita kawai muke jira mu ga shigowarta.
Ni ma hakan da gaya mata.
Good, Allah ya dawo da ita lafiya kawai.
Amin dan Annabi Muhammadu.
Masha Allah.
Kuma ranan nan
Eh.
mun yi magana da kai cewa za mu haɗu a wannan gurin. Shiru sai ba ka ƙara so ba kuma lafiya?
Ka zan ci murɗa ai yawa take a ne bangis. Ko yawa sosai.
Kai ba ka rabuwa da jama'a abin da za a yi da yamma zan ma waya, ka saurare ni kawai.
To ba damuwa. Na gode.
Da Allah in same ka.
To ba damuwa.
Kana zuwa ta kiran wayarka a kashe. Sai mun yi magana.
Gane gaye.
A'a. Ashe saɓanin muka samu.
Wallahi.
Sai yake ce min yanzu ya kawo ki gida.
Wallahi, kin san bayan na tafi na manta na bar jaka, na dawo kuma mama ta ce min wai kin bin da jaka, kuma kin ga mun yi saɓani.
Ai ko sai da na je har wajen tasha sannan na haɗu da mai mashin ɗin nan ya ce min yanzu nan ya kawo ki gida.
Allah.
Nake ta sauri. Ga jaka.
To.
Amma fa kamar kai ki tafi.
To ya za a yi? Ladidi, da zaki taho kin ga mai babar a waje a tsaye?
Gaskiya ban gan shi ba, sai dai in duba ko zan same shi yanzu.
Taimaka ki je ki duba min muga.
Kin ce da shi ya jira ki ne?
Wallahi, na faɗa mai na ce ya jira ni saboda in jira ta.
Ah, sannu baiwa Allah ko?
Yau sannu.
Da Allah baiwa Allah, ke ce Ladidi?
Eh, ni ce.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan.
Kamar na so in gane fuskar nan. Sarki ko?
Eh, ni ne. Amma ya aka kika sani?
To ai mun je kallon damben ku ni da wata 'yar uwanmu.
Kenan a can kika gani. Sai dai ni ban taɓa ganin ki ba. Kawai sai dai labarin ki ake bani.
Labari na kuma? Me aka ce maka a kaina?
Saboda an ce duk garin nan babu wadda ta kai ki kyau da mutunci da haƙuri sannan kuma da kara.
To gaskiya duk wanda ya gaya maka wannan ba gaskiya ya gaya maka ba.
To amma saboda me zan ƙaryata?
Saboda ai kafin ka zo gidan nan sai ka haɗu da kyawawa da yawa waɗanda suka fi ni kyau.
Gaskiya in dai haka ne, ni ban ga dalilin da yasa zan ƙaryata abin da aka gaya min ba. Saboda ni tunda na zo garin nan ban ga wata wadda ta kai ki ba.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu. Riya.
Dama yar uwata Ladidi ka kawo hari? Ok, saboda ita ka haɗa tawaga ka zo garin nan domin yin dambe. Ladidi yarinya ce, sannan kuma babu ruwanta. Mahaifinta talaka ne, kuma a cikin ƙauyen nan ike. Menene target ɗinka na ƙarshe?
Bi rayuwa sannu, daina.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 Daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum yan uwana mata. Cibiyar Ishat Islamic Medicine Center. A wannan cibiya mun tanadar muku da magunguna kamar haka. Ina masu fama da matsalar sanyi wato infection. Mun tanadar muku da magunguna na musamman. Akwai sanyi mai sa ciwon mara, fitar da farin ruwa, ciwon baya, rikicewar al'ada, sannan kuma da matsalolin mata da suke hana haihuwa. Ina amare, maza ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center, mun muku tanadi na musamman. Akwai mu da kaza amarya, kai har ma da na mai jego. Sannan muna da dakan yaji domin ku matan aure. Muna da zumar kiba, sannan kuma muna da haɗin mu na sabaya. Ina mata masu fama da doguwar naƙuda. Ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center, za ku samu naku taimakon da izinin Allah. Ina masu fama da kurajen fuska, ku garzayo kuma domin ku karɓi naku. Mun tanadar muku da sabulai masu kyau masu inganci domin ya gyara muku fata ta lukui. Sannan Ishat Islamic Medicine Center ta tanadar muku da turaruka na musamman. Akwai humura, akwai kwalakta, akwai turaren tsugunu, akwai turaren kaya, har da ma na jiki. Ku dai kar ku sake a baku labari, ku garzayo domin ku samu naku. Muna da ingantaccen man ayo original domin ku matan aure. Ba sai na faɗa ba, uwar gida kin san dai amfaninsa, da haka ki garzayo domin ki samu mai kyau domin burge mai gida. Cibiyar mu ta Ishat Islamic Medicine Center tana nan a garin Kano, kan titin Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan murna. Ishat Islamic Medicine Center, muna aika saƙonninmu a duk inda kake a faɗin duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos.
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria.
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ruwan idanu ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi, har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi, zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,